بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wannan littafi, kamar yadda mawallafinsa ya ambace shi da Risalatul Fadli wal Imtinani ila kafatil ashabi wal ikhwani, risala, saƙo ko wasiƙa ta falala ta fifiko, wal imtinani da baiwa. Imtinani shine baiwa irin wadda za a maka wadda baka da abin biya. Amma abin da baka da abin biya shine baiwa. Allah yana faɗa mana Qur'ani, yamunnuna alayka an aslam wala tamunnu alayhi islamukum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Suna yi maka kwakwara ya Rasulullahi cewa sun musulunta, sun yi imani kai. Sai Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullahi, Allah ne dai zai muku kwakwara, zai muku gaya muku baiwar da ya muku shine ta ya shirye da ku zuwa ga imani. To kaga mutum Allah ya shirye shi da me zai biya Allah? Ai babu. Ko godiya ma ya bai biya ba, domin bai ainihin godiya ba. To da haka ya ambaci wannan littafi da Risalatul Fadli wal Imtinani, risala ko saƙo ko aike ko wasiƙa ta falala da kuma baiwa zuwa ga kafatul ashabi, tarsashin abokai. An ce ashabu nan ana nufin almajirai, wal ikhwani da sauran kuma 'yan uwa a ɗariƙa. To shi an ce talifi Saidi Alhaji Ali Harazimi Barada radiyallahu anhu, wanda Saidi Ali dan Alhaji Muhammad Al-Arabi Harazimi ya wallafa shi. Saidi Ali Harazimi yana daga cikin manya-manyan jigajigan arkani ɗariƙati, manya ne a sahabban Shehu Tijjani ma su ne manya da ake ce musu arkani ɗariƙati. Kuma ya abuci Shehu Tijjani tun shekaru da yawa. An ce a lokacin da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya yi aikin hajjinsa, ya baro hijira tana 1189, ya baro Maka ya zo Misra, daga Misra ya zo Tunis, daga Tunis ya zo Tilmisana. To a nan suka haɗu da ya taho a wani gari ana ce masa Wajidata, suka haɗu da shi. Shi kuma ya to daga Fas. An ce a da kafin haɗuwarsa da Shehu Tijjani, shi ba wai ma'abucin wai a ce malami ne ko wanda kamar yadda ya faɗa a farkon talifinsa a jihar ma'ani ke cewa mu ba ahalin diraya ba ne, ma'ana ba ahalin ilimi ba ne ko nahau ko wani abu na a ce za a rubuta, sai dai falala ta Allah. To saboda haka suka haɗu da Shehu Tijjani, girmama shi, kuma suka ɗan sabon suka yi abuta na lokaci. To daga baya sai Shehu Tijjani ke gaya masa wani mafarki da yi, cewa ba kai ne lokaci kaza ba da daɗewa, ya gaya masa wani mafarki da kai, domin ya taɓa mafarkin haɗuwa da Shehu Tijjani da kuma wasu abubuwa a mafarkin da suke nuna cewa wannan zai abuce ni kuma zan amfana da shi. To ya ma manta da wannan mafarkin. To sai yake gaya masa, sai tuna, sai ce ai kai ne kaza kaza, gode wa Allah, sai tuna a lokacin. To da bayan haka suke sallama a lokacin 1000 da Shehu Tijjani shekara 41, hijira tana 1191. Saboda haka shi suke sallama, shi Shehu Tijjani ya tafi Abu Samguna, shi kuma ya koma Fas. Yace ila kanama ɗariƙa halwatiya da abubuwa na asararu, kuma suke sallama, yace sai sun sake haɗuwa. Daga baya kuma Sun kuma haɗuwar dab da tafiyar Shehu Tijjani a Fas ko masa Fas, kuma ya je zauna, kuma shine wanda aka sani ma'abucin tattara duk wasu imla'a, duk wani imla'i da Shehu Tijjani yake yi faɗa a rubuta. Ya ishe ka Jawahirul Ma'ani ya rubuta, wani ya ishe ka yi nuna ma irin falala da kuma girma na lamarin Allah. Imla'i ake gaya masa ike rubuta. Ka gaba in an ce imla'i, dictation, ana faɗa kana rubuta. Amma ka duba Jawahirul Ma'ani, to sai ka tambaye kanka a hankalce, ya aka yi riƙe wa'annan maganganun da in yi tambaya sai bayani mai tsawo. To in aka ce a yi akwai wanda yake da iya riƙewa, yake da hifzi, to shikenan. Bayan wani lokaci sai sa suka tattaro duk wannan abubuwan da ake rubuta su ake faɗa ake imla'i, sai Udani ce duk su ƙoƙona shi. To ba abin da za su yi, dole umarni ne, suka ƙona shi. A farkon Jawahirul Ma'ani iya wannan bayani. To bayan sun koma Fas an zauna an tabbata kuma wajen shekara kusan 1210 wani abu a tsakanin wannan ne Shehu Tijjani ya ce to su sake rubuta. Kiran sai ce to da na hana ku, da na umarce ku da ku yayyaga ku wani, to amma yanzu ku tattara. Da haka abin nan da aka je aka ƙona, aka isa suka ƙona shi, to sai koma ya sake tattaro shi kuma ya kawo Shehu Tijjani ya gani har ya masa ijaza da misa. Kaga da an ka ce ai gaya masa aka, to yanzu bayan daɗewar lokaci kuma ya tuna masa. Wannan haske ne na Allah kuma da yake keɓanta bayi da shi na baiwa, kuma ga wanda shi da ba ma ɓangaren ahalin ilimi ba ne ko diraya kamar da yake faɗa. A an ce ɗan kasuwa ne. To amma wai za su harar ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'adau. Don haka ya wafati kusan shekara 1220 da ko zuwa ko uku ne ko da huɗu, akwai wajen shekara kusan 7 kafin wafatin Shehu Tijjani ya wafati, ya riga Shehu ya wafati. To shi ne ya ce wa sallallahu, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Ya fara da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa. Yace risalatul fadli wal imtinani ila kafatil ashabi wal ikhwani lil arbi bil arabani khalifatul qutb al maktum sayyidi Alhaj Ali Harazim bin Shaykh al Arabi Barada rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi barakati shaykhina, amin. Wannan shine gabatar da littafin da wanda ya wallafa shi. Sai fara da cewa alhamdulillahi allazi nawwara quluba awliyaihi bi nuri ma'rifatihi. Godiya ta tabbata ga Allah, ta tabbata ga Allah. An ce alhamdu ana nufin shukuru, godiya kuma a haɗe da yabo gaba ɗaya. Ice ta tabbata ga wanda ya haskaka zukatan waliyansa da hasken nan na saninsa. An ce waliyi ana nufin abubuwa da yawa, kalma ce mai faɗi. A lugga duk wanda aka jibinta masa wani abu, to wanci waliyin wannan abun ne. To a islamin malaman tasawuf, an ce waliyi a haƙƙin bawa shine wanda ya jibinta wa Allah lamarinsa ta hanyar kokkomawa da fakewa da neman igasa da neman shiryawa da komai na kulliyarsa gaba ɗaya zuwa ga Allah. A haƙƙi na Ubangiji kuma shine Ubangiji shi kuma tun da suka miƙa masa kulliyarsu sai ya jibinci lamuransu da kare su da tsaya musu da shiryar da su. To shi sa Allah yake faɗa a ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaquna. Saboda sun yi imani da Allah, sun yi takawa, suna tsoron Allah. Sannan shi kuma haƙƙin Ubangiji ce Allahu waliyul ladzina amanu ko yukhrijuhum minaz zulumati ila an-nur. To shi kuma Allah sai ya zama waliyin su, jibinci lamarin su, ya fitar da su daga duhu zuwa haske, duhun kafirci zuwa hasken musulunci, duhun sabo da cuɗanya da gairu Gairiyati zuwa hasken imani, daga duhun hijabati zuwa ga haske na ma'arifa. Duk Ubangiji shi ya jibanci bayansa da wannan. To sai ce shi ne haskaka zukatan bayansa binuru ma'arifatihi, da sanin da hasken saninsa, domin sanin Allah to ba abu ne da ake yi sa a littafi ko kuma a faɗa ko a waƙa ko a wani abu. A wannan sai dai kawai a nuni da wani abu ne. A abu ne Allah subhanahu wata'ala yake keɓantar wanda yake so ya ja shi zuwa gare shi. Amma ba wanda zai ce ma ai ya zauna ya saunar da kai Allah, ai ga Allah kaza kaza kaza. Shi sa Allah yake gaya mana a Qur'ani, wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amri ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Saboda haka ita sanin shi sanin Allah to wani abu ne da kawai sai dai kana da falala. Shi sa Ibnu Ata'illah yake cewa tsarki ya tabbata ga ubangijin da bai sanya wato wani dalili zuwa ga bayan waliyansa ba sai yadda ya sanya, kamar yadda ya sanya zuwa gare shi. Ma'ana kamar yadda ka san ba a sanin Allah kawai a san shi kawai dan ka je ka nemi wani ilimi ko kai wani a'a. To haka ma sanin bayan Allah waliyai, ka ga mutum kawai a kasuwa ko a masallaci ka ce wannan wali ne, a'a, yadda ka san sanin Allah yake to haka sanin waliyan Allah yake. Sai ce bai kuma sadar da kowa zuwa waliyai ba sai wanda ya dama yana son ya sadar da shi zuwa gare su. To saboda haka lamarin wilaya to haske ne na Allah da yake keɓantar bayansa ahlul fadli, ba wani aiki ba ne ko wani wuridi ko wani salati, wannan duka kaya ne na hanya. Yawwa yawwa. To sai ce wa mala'aha bi shuhudi azamati jalalihi, ya kuma cika zukatan waliyan nan nasa da ganin girman jalalarsa. Shuhudu ba gani wai na ido ba, gani na zuciya. Yawwa yawwa. Min haibati, daga kwarjininsa, wa mahabbati, da soyayyarsa. Wa arrafahum bihi, ya sanar da su bihi da shi, ya sanar da su kansa, ma'ana fa'arafuhu, sai suka san shi. Dan Allah bai so ka san shi ba, mun binciken ka. To kamar yadda dai muka faɗa. Wa qarrabahum ilaihi, ya kusantar da su wa'annan waliyan nasa zuwa gare shi. Fatahu fi bihari azamati, sai suka gigice suka kiɗime a cikin kogunan nan na girman Ubangiji. Eh, yawa. Wa Allahum bisa mata taqribi, yayi musu kuma ado, yayi musu ado da alaman nan ta kusanci. Eh, da ka gansu sai ka tuna Allah. To alama ce ba zana ake da fenti ba, amma wani abu ne da kawai Allah zai haska kana gani. Eh, simahum fi wujuhi min asari sujudi. Malamai suna cewa wai bakin alamar, a'a, haske ne da ka ga mai sujada ko a wace ƙasa gani ka ce wannan mai sallah ne, ba wai dan wai goshin su yi wani abu ba. A'a, ba haka ake, ba wai alama wai baki goshin su yi baki saboda yawan sujada. Yawa, akwai wanda zai shekaru bai sujada akan ƙasa ko wani abu ba saboda yanayin gun da yake, to shi goshinsa ba zai haske ba. Shi sa aka ja zuwa alƙiyama goshinsu yana haske saboda yawan sujada, ma'ana sakamakon sujada da suka sai Allah ya nawwara goshinsu, ba wai baki goshinsu zai ta yi koɗe saboda sujada ba. A wannan fasara ce zahiri, amma abin da waliyai suke nufi, da kaga haske na sanin Allah da haske na kusanci da Allah kana ganin sa a fuskar bawa, sai a shirye da kai wannan. Eh, to saboda haka to wakasahum khil'ati tawfiqihi, ya kuma tufatar da su da abin sa wannan tufafin nan na tawfiqi, na dacewa, wa karamatihi, da girmamawarsa. In kai aiki aka karɓa, ba dan aikin naka ba ne, ba dan shin aikin ba ne, a tawfiqi Allah ya dakatar da kai da cewa kai ahalin da zaka yi aikin ya karɓa ne, yi kuma girmama ka da wannan aiki. Dan in ka yi aikin ka daina ganin aikin wai ai alhamdulillah mun yi kaza mun yi kaza. A'a, Ibn Ata'illah yake cewa ya ishe ka ladan aikin da kai, a ce Allah ya zaɓe ka kai aikin, shi wannan ya ishe ka ladan. Dan ai da ya so waninka ne zai kai kuma ka je ka kishiyarsa.
To don haka ko ba a baka lada ba, ya ishe ka lada da ka tuna Allah ya zaɓan ma dan wannan aiki. Kaga shuhudin minnati kenan. Sai ce waje alahum ba'da anbiya'i wa rusulihi nakhbata ibadihi, waje alahum nakhbata ibadihi, ya sanya su wato tatattu, wato zababbun bayinsa, wa khirata khaliqati, kuma zababbun halittarsa, ba'da anbiya'ihi, bayan annabansa, wa rusulihi, da manzanninsa, su waliyai. Shi sa manzo Allah da sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa hadisi cewa za su zo a al'ummata wanda su ba annabawa ba ne, ba sahabbai ba ne, amma ba annaba ba mursalai ba ne, amma annaba da mursalai suna gurin muƙaminsu. Ba wai ana nufin sun fi annabawa ba, a'a, shi wanda ya san daɗin abu shi ya fi kowa sanin yawwa. Don haka kana nan ka tara biliyoyi, sai ka ga ai kai nan, shi kuma wannan da yake yana da 'yan kwabbai, sai a dinga ganin to ai shi wannan shine yake tunanin ƙananan sana'a. A'a, shi wancan na saman shi ya fi kama calculation ɗin yaya abubuwa zama dan da haka ya. Saboda haka da yawa ma'abota haske da annabawa da yawa sai ka ga a tarihi yana nuna ai ga wani suna nuna jawuwa da shi, suna kula da shi, suna kamar dai kisar Annabi Yakubu da ɗansa. Ai shi bai hau nubuwa a lokacin ba, amma shi ga annabin ya nemi masa wannan san, a'a, abin da ya gani a tare da shi ne ai. Saboda haka ba zai so su rabu ba, ba wai so ne irin mummunan son rai da muke ɗora yara ba, kwata-kwata ba haka ba ne. A'a, abin da ya faru da shi ya gani na haske, shi sa da ya gaya masa mafarkinsa ya ce kar ka gaya wa kowa dan ya san abin za su yi maka makirci. Kaga ya hangi abin nan, kuma rabuwa da shi wannan hasken da abubuwan da yake ji a tare da shi, shi yake ji aka raba shekara da shekaru, kukan na wannan begen ne, ba wai bakin cikin wai ya rasa ɗansa ba. Kamar ka je gari ne ɗauke ka a kai ka can gabashin ko Rasha ko China da ba a taɓa ganin ma mai yaran ka ba, komai jin daɗin da kake ji ba mai magana da yaran ka ba za ka ji daɗi. Amma taran sai ka je wani kayan malam barka ne kuma sai ka waiwayo, to kai daga ranar kai aboki ko da a nan faɗa kuke, saboda ka samu wani mai irin jin wani abu da kake ji. To haka haske na Allah yake a gun bayan Allah. Da yawa sukan tashi su je su kai kafa su ziyarci ko su yi hidima ga wasu da sun ninninka su daraja, saboda suna shauƙin wannan abu. Yawwa, kuma mutum yana da 50,000 ba ta wuce ya ga 1,000 a tsaya ya ɗauka ba, inda ya san muhimmancin kuɗin. To saboda haka haka bayan Allah suke, duk alheri ba sa rena shi. To saboda haka ya ce su ne zaɓaɓɓun halittarsa bayan annabawa da manzanninsa. Fakalamuhum shifa'u, ice don haka zancensu sai zama wato waraka ne, da sun faɗa sai a fahimta. Ko wa'azi suka yi, ko wa'azi suka yi sai su yi warka. Gashi na ana ta wa'azi a gare ka, to me yasa mutane ba sa ji? A masu wa'azin ne babu, dan ba da baki ake wa'azi ba. Shehu Tijjani ka a cikin Jawahirul Ma'ani kisar yake cewa ina misali akan waɗanda suke da izini na kira zuwa ga Allah. Yace Sidi Abdulkadir radiyallahu anhu wataran ya zauna zai wa'azi, sai fara cewa jiya ka gani, yake gaya musu kamar yana hira da su kan a fara, jiya na fara na yi azumi, na aje kwai, in mai haya ta aje mun kwai a bakin gado, zan yi buɗe baki, sai wata kyanwa ta zo ta sacen kwan ban sani. Irin wannan hirar dai kamar kan ya gama wannan magana kawai sai ga mutane suna ta kuka, kamar yadda yake wa'azi in ya zo yana masallaci yana wa'azi ana kuka, sai hirarsa ma gashi labari ke bayarwa fa zai buɗe baki kyanwa ta sa, sai ake dinga kuka kawai magana saboda daga shi ta fito. To saboda haka kaga shi lamarin Allah baiwa ce, ya tsaye ne, kuma zancen ma kala kala ne. Idan Shehu Tijjani ce idan shi mai wa'azin mai kira ga Allah ya zama shi a tsaye yake akan abin, to in ya faɗa nan da nan sai a ja zukatan mutane a kuma fahimtar da su ishararsa. Amma idan mutum ba nan ba ne sai dai ta faɗa kawai. Yace kuma da yawa irin wa'annan sukan wato a jarrabe su, mutum ina kira baya kan abin, to sai a jarrabe shi da hazi ne dama na nafsu, na san rai da san girma da abubuwa, duk daga nan abubuwa yake fara. Shi sa da yawa salihai Allah ya sanar da su abubuwa, amma in sun zo za su yi wa'azi sai su ta karkarwa ko su ta jin tsoro ko su ta kuka, don gudun kada su faɗo ta kalma ko daidai da minti ɗaya wadda za a zo a ga Su ji an ce to ai kai baka yin kaza. Domin su kullum harshen Ubangiji yana magana da su a zuciyarsu. In suka faɗi abu ko tsawa ce aka yi musu za su ji. Kuma duk wanda Shehu ce duk wanda ya tashi ba a yi mai izini ma ya kama hannun halitta ya shiryar da su ya wannan, in aka yi in ya tashi ya ce kaza, sai harshen Ubangiji da zai je magana da shi ce ƙarya kake yi, ba mu umarce ka ba kuma kai ba ahalin wannan ba ne. To kaga shi sa waliyai suka fi kowa tsoron abubuwa, saboda su suna jin abin da ba a ji, suna ganin abin da ba a gani. To ice fakalamuhum shifa'un, zancen su waraka ne, wa nazaruhum li amradil qulubi dawa'un, kuma duban su zuwa ga duban su zama magani ne li amradil qulubi, ga wato ciwukan nan, jiyace jiyacen nan na zuciya. Nazuru a nan ba wai kallo na ido kawai ba, a'a, ka zauna tare da su, ka yi mu'amala tare da su har Allah ya sa ya keɓance ka da wani kawai maka wata baiwa da shirya daga gare su. Domin manzo Allah sallama ai ya gaya wa Abdurrahman da ya masa nasiya zai je wani yaƙi, ke cewa ga yadda za ka yi, ga yadda dai dogo koro magana, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kiran su zuwa ga Allah, mutanen garin in ka yi kaza, har izogun da yake cewa domin da Allah ya shirye ka da mutum, Allah ya shirye mutum ɗaya da kai, ya fi a baka duk duniyan nan da abin da yake cikinta, a ce mutum ɗaya zama shirye saboda. To haka waliyai suke, ba abin da suke so irin wani ya zauna ya amfana da su. Yawwa. To sai ce waje alahum dalina bihi alaihi, ya sanya su waliyan dalina masu shiryawa ne bihi da Allah, alaihi zuwa ga Allah, da aikin Allah za su shirya da kai zuwa ga Allah. Liman ikhtasuhu bi inayati, ga wanda suka keɓance shi da inaya da duba na Ubangiji, kamar yadda na faɗa aya ba, walakin ja'allahu nuran nahdi bihi man nasha'u. Allah ya ce mu imani da sanin littafi muke sanya, haske ne muke sanya shi a zuciyar wanda muka ga dama muke so daga bayan mu. Sai ce da annabi wa innaka latahdi, kai kuma kai ne kake shiryawa fa zuwa hanya mai girma. Can ya ce muna shiryawa, nan kuma ya ce da annabi da a cikin hada, kai kuma wallahi kai kake shiryawa zuwa hanya madaidaici. Ma'ana Allah ya dube ka da inayarsa, to sai turo ka gaban annabi, ci to ga namu nan, sai a kama hannunka da komai. Yawwa, shi Allah ya shiryar da kai kenan, ya yi maka duba ta kan annabinsa. To haka in babu annaba ya ce Allah ya daina wannan, a'a, akwai magada annabawa wanda suke kan abin da annaba suke irin kansa suka tsaya a kai zahiri da baɗini, to sai Allah ya ba su wannan gadan. Yawwa, ka a ce ai to ai ba annaba, a'a, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ai alƙiyama ba za ta tashi ba, la taqumu sa'atu wa ala wajhi al-ardi man yaqulu Allah Allah. Alƙiyama ba za a busa ƙaho ba in dai a bayan duniya akwai mai cewa Allah. To mutane za ci to an daina sallah, ai ana cewa Allah, an daina zikiri, ba na ake nufi ba. Allah waliyai masu kiran Allah, Allah ya ansa. Yawwa, duk ce Allah ya ce labbaika. To irin wa'annan waliyai in suka ƙare to shikenan, ko mutum ya ta kiran Allah to Allah ba ruwansa da shi. To saboda haka sai ce bi wujudihim tatanazzalu rahmatu, da samuwarsu ne fa rahama, rahamomi suke ta sauka. Saboda haka rahama shine kishiyar azaba ko abin da jin kai. Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim, ko Allah ba zai azabtar da su kana cikin su. To duk wani mai gado na burasa annabin yana cikin halitta, shi ma sai a samu wannan yayyafin, sai Allah ya ɗauke bala'ai saboda su. Ya ce to ai annabi shakhsiyarsa ala qaidil hayati ta wuce, to waye kuma za a ce to ai sahabbansa da wanda suka bi su, da wanda suka bi, da wanda suka bi su, har alƙiyama ba za a rasa na kirki wanda Allah zai ɗauki azaba ya mutane rahama, ya saukar da rahama saboda su ba. Wa bid'awati wa tawajjuhatihim tashriqul anwarul ilahiyyat, da kuma irin da kiransu, wato addu'arsu, da kuma irin tawajjuhatu fuskanta su. Addu'a shine ka roki Allah kai kaza, ka karanta, kai wannan, kai wannan. Tawajjuhatu shine ka fuskanci abu da himma da yaƙinan cewa Allah shine zai yi wannan abu. Saboda haka Wato addu'a zahiri da baɗini ke nufi, da ita ne hasake-hasake na Ubangiji suke haskowa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Salati da sallama su tabbata a bisa shugabanmu Muhammadin, annabi Muhammadu, allazi mahabbatuhu mabna asasil imani, wanda shi soyayyarsa ita ce abin da aka gina, aka yi foundation din, abin ginin foundation din wato imani. Ma'ana kamar yadda ya zo a hadisi, ɗayan ku ba zai zama mumini ba har sai ya so ni fiye da kansa da ‘ya'yansa da matansa da mutane baki ɗaya. So da haka kaga wannan soyayyar ita ce. To amma kuma abin da mutum zai tsaya duba, to ya soyayya take a lokacin da Sayyidina Umar ya magana da annabin, gashi ga annabin suna magana. To kai da ka zo yanzu fa, ya taka soyayya take? Rubutu a takarda ne? Sa riga ne? Kauɗi ne? Lasifika ce ya ce ana son annabi? A'a malam, duk wanda ya fita daga ne ya tsinci $1000, a tabbata ba zai ga kowa ba sai yau kowa amince da shi. In ma 12 ke shiga gida, ya 10 zai shiga. To $1000 kenan, bare san annabi. Shi sa ka guji mutumin da yake yawo a gari na cewa shi yana son annabi, ka yi hankali, akwai tarko a sabga. Yawwa, Allah ne ya sani, abu ne mabna asasin imani. Saboda Allah ya ce mana a Qur'ani, fala warabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya rantsuwa, ice na rantse da Ubangijinka ba za su taba zama muminai ba sai sun shugabantar da kai, sun hukuntar da kai, sun sa ka ka zama mai hukunci a duk abin da ya shafe su, ya shiga tsakaninsu. Sannan wannan aikin zahiri kenan, aikin imani na zahiri shikenan, ka gabatar da annabi. To amma na zuci wanda yake shine abin nan soyayyar, sun malayi fi anfusihim harajan mimma qadaita. In kai hukunci ko bai musu ba, kar su ji wani ƙaiƙayi ko ya yake a zuciyarsu. In suka ji ba su wala ba mu'mine ba ne. To ka kaddara kai ma da annabi yana nan yanzu alaƙar hayati irin wannan bashariya, shin yaya kake? Dan sahabbai lokacin kowa ya ta auna kansa, kowa ya san matsayinsa. To yanzu fa, to tunda baka da yanzu ba zamanin annabi ba a qaidul hayati yake ta rayuwa zahiri ba. To ka kaddara da wani mutum mai tsaya akan tsaya sunna annabi ko mai tsaya akan lamarin annabi daidai gwargwado, shin zaka je ka kai masa wani hukunci ko ka gabatar da shi an abu yayi abu baka ji wani abu ba? Dan haka masu cewa son annabi ai biyayya ke, ai ba a bin mutum sai ana son sa. Duk wanda ga yana bi kuma babu akwai wani abu na rashin so a zuciyarsa na tauye wanda yake wannan biyayyar, to munafiki ne. Saboda shi sa Allah ya ce sai sun shugabantar da kai sannan kada su ji ƙaiƙayi. To Hausa ma, ko a Hausa muna cewa so hana ganin laifi. Shi Bahaushe ba yana nufin kai laifi abin da duk abin da wani ya ma ba daidai ba ne, ko da daidai ne kai agun ka laifi ne, kalmar Hausa. To in kana son mutum, ko meye maka, ko meye maka, ba za ka ga wannan abin ba. To shine soyayya kamar yadda Hausa suka faɗa. To wannan ayar haka take faɗa. To ka kaddara, su kaddara da annabi zai musu laifi za su ji ba komai. To saboda haka soyayyar annabi ba abu ce mai arha ba, ba abu ne da za a yi ta yama ana ta labari ba. Shi sa da yawa sai kaga an jarabi mutum da wani abu, to kai masoyan annabi ne, sai a jefo ma wani abu da ake jefo masoyan annabi da na fama da halitta da bala'ai da imtihanati da abubuwa a ga da jama'a waje Allah ba'dakum li ba'd fitnatan a tasbiruna. Kana kasa sai a ce to a yi gefe da shi, daman ƙarya yake. Saboda haka shi sa annabi wani abu ne na baiwa, sai dai Allah mana afwa. Yace to a wa babul ma'arifati, kuma san annabi shine ƙofar ma'arifa. Dan abin da kake so kullun kana tare da shi, wannan ne zai sa ka san shi. Wa sirrul imkan kuma shine sirrin na tabbata ko sirrin na samun daraja. Min nurihi sharifi tasawwarat jami'u suwari, daga haskensa ne maɗaukaki dukkanin surori suka surantu. Sura duk abin da zaka gan shi ka gane kaza ne, sura kaza ne, mota ce, doki kaza me da sauransu. To wannan abun Allah ya yi ne da hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama dan ka yi tamizi.
Kai ma ya sawwara ka, sawwara kun fa ahsana ku, sai an adam Allah ya ce fa ahsana suwarakum. To da hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ice wa min faidihi ali yastamiddu al-bashar wash-shajaru, daga kwaranyan nan nasa ne maɗaukaki da mutum da bishiyoyi, ma'ana abu mai rai da duk da waninsa suke rayuwa, suke samun istimdadi, suke samun madadi. Ma'ana da ba damu ba wannan kwaranyan ba, daidai da sakan ɗaya halitta ba za ta motsa ba, sai ta tashi daga aiki. Fa huwa al-abul asali, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine uban na asali, wal khatamul khafi, kuma shine cikamaki boyayye, adai ila al-haqqi, mai kira zuwa ga Allah, bil haqqi, da Allah, saboda lamarin Allah. Bihi zaharatul mawjudati, da shine samammu suka bayyana, kamar yadda waccan magana da ta baya ta nuna. Wa minhu tafarra'atul mumkinatu, daga shine kuma dukkanin kasantattu suka rarrabu, ma'ana suka raire shi. Aljinsu wal jinnu wal kamar yadda ya zo a Qur'ani, anna la khalaqa menene wannan ana da yake cewa alam tara anna la yasjudu lahum fi samai wal wari yawa yayi wannan lissafo duk mumkinata Allah yake lissafin su. To duk mumkinata da abin da Allah ya shiga shi ya samu, to duk fa daga hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Iz huwa sahibu riyasati laulaka, domin shine ma'abucin shugabancin na laulaka. Duk halitta ba wanda yake da mukamin laulaka sai Annabi. Da ba dan kai ba ban kaza ba, da ba dan kai ba ban ko da ba, to shine da ba dan ma kai ba halittar babu ita. Yawwa, shi yasa ya ce kuntu kanzan lam urafu fa ahabba an urafa ko sai na so a sani. To kaga sai ya ce sai na halitta da iko na da ni suka sani, ma'ana wannan wani abu ne da ya zo daga zati na, to da shi za su sani. To dan sun san shi da shi, to ni ne na so su sani. Yace to wa qaba qausail wujudi, shine kuma qaba qausail wujudi, kusancin wato nan na halitta, qaba qausain ma'ana shine kamar wani barzahi ne, kusancinsa da halitta ya fi kusancin shi wannan qaba qausain da ake faɗa kuri abin nan da baka, kamar yadda ya faɗa fa kana qaba qausain. Domin me? Duk abin da zai samu halitta daga halarar Ubangiji ne. Allah ya ce fa kana qaba qausain aw adna, shi da Ubangiji. To na an ce qaba qausain wujudi, ma'ana shine barzakhul ala tsakanin zatin halarar zatin Allah da abin da yake zuwa halitta da wannan halitta dai, to shine kamar garantu. Saboda haka kusancinsa da halitta da kusancinsa da Ubangiji qaba qausain ne. Da za a zara wannan, to halitta sai ta rantsantsane, dan ba za ta iya mubashara da hasken Ubangiji ba. Abin da yake nufi kenan. Sai ya ce wa urwatul istimsaki kuma shine igiyar nan ta riƙewa. Fasidqu fi mahabbatihi sallallahu alaihi wasallama, yin gaskiya a cikin soyayya sallallahu alaihi wasallama, ya hasulu lil abdi ko ya hasulu lil abdi su'ulahu, yana tabbatarwa da bawa abin da ya roƙa. Ko bai daga hannu ba, ina son Annabi saboda me? Ina ƙoƙarin ga duk abin da Annabi yake kai, ni ma ina ƙoƙarin in bi wannan gurin. Idza sara khairun nas sirtu wara'ahu. Ko me kuma ko me zai same ka a wannan layin, ka ɗauka haka daman layin yake. Ka ji ka ɗauka saboda soyayyar wanda kake bi, to kai baka jin wannan abun ma, duk da baka yi zamani da shi ba. Shi yasa wani sahabi, Annabi ya wafati, ana ta kuka, ana ta kuka, laitana mitna qablahu, ina ma mun mutu mun riga shi mutuwa, ya za mu iya jin bakin cikin rasuwa da manzala? Yace ina ce me ya faru? Aka ce ai Annabi ya fati. To shine kuke cewa mitna? A'a. Sai ya ce ni gare da ya mutu ya bani. Kai ko wani irin mutum ne annabin? Sai ya ce a ai yanzu zan bi shi, yanzu zan gane ni ba munafiki ba ne, ba ganin idan ganin ido nake masa ba, zan bi shi baya na ganin sa kamar da yake min sanna ganin sa. To kaga wannan shine as-sidqu bil mahabbati. Yawa, ko yana ganin sa dai ko baya ganin sa, shi ya riga yayi maganin da ba zai daina ganin sa ba har abada, ina tare da shi, zuciyar ta jawo. To saboda haka yawa, wal idmi hilali fi nurihi albahiri, da kuma wato ratsantsanewa da karewa a cikin hasken nan nasa mai yawa. Yake ice ya timu fatuhu, budinsa, a buɗe masa zuciya, a buɗe idanuwansa, a buɗe komai nasa zuwa ga abin da Allah yake yarda da shi, zuwa ga hasken Allah. To da wannan zai samu wa wusulihi, da saduwarsa zuwa ga Allah. Salatin Allah ya tabbata a gare shi da sa'alayensa, Da sahabbansa baki ɗaya. A lokaci yayi ko? Eh, to alhamdulillah. Daman dai kamar abin da ya sha faɗa, muna raya zama a raya gud ne ko da dai da ga fuskar juna a nasiha. Wannan irin wannan littattafai fage ne na koguna wanda suna buƙatar zarzarfan bincike da abubuwa. To amma duk da haka, mala yutraku kulluhu la yutraku julluhu. Da haka an ce in ruwanka bai isa alula ba sai kai taimama ka tashi. To mu ma Allah sa dai ko taimaman mu samu. Da fatan Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ƙara mana soyayya manzo Allah da soyayya waliyansa. Allah kuma ya kiyashe mu da masifin zamani. Allah kuma ya saka wa'annan shehunai da masu gidajen nan da suka kafa wani alheri shekara da shekaru, Allah ya saka musu alheri, Allah ya ƙara musu karamar lahira. Mu ma Allah ya ba mu guzuri mai kyau in ta mu ta zo da su, Allah ya sa mu tar da su a cikin mafi kyawun manzari. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.